Auren su, auren su da wani sai wane.
Wato Alhaji, yaron nan har yanzu tunanin tsohuwar matarsa bai bar zuciyarsa ba. Ni sai nake ganin anya ma zai yadda ku da maganar nan tamu.
Ai Hajiya, rabu da shi. Ina kallon yarinyar nan na ga cewa yaron nan ya samu mata.
Ikon Allah. To ka san ni me ya ce da ni? Da na ce masa ya ga yarinyar. Cewa bai san me zai ce mini. Na ce baka ganta ba ne wai. To shi bai san me zai ce ba. To wannan abin ba ƙaramin tsoro ya bani ba. Abin ya firgita ni ƙwarai da gaske.
Hajiya, abin da nake so ki gane, wannan yarinyar insha Allah ya samu mata fiye da tasu ta da.
Alhamdulillah.
Kuma duk abin da muke zato na farin ciki da kwanciyar hankali da biyayya ga mu, ba na ɗeba tsammani da mu da shi mun dace.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Ai bari Alhaji, ai ni wannan magana tsohuwar matar tasa ai ni ko tuno ta ba na so in yi. Shashashen yarinya, in ban da al'amari na Ubangiji, rubutaccen al'amari Allah ya saɗara akwai rabo tsakaninsu. Ai wata mata ba abin da zai haɗa ka da ita. Yarinya babu tarbiyya, ba sanin ya kamata, ki tsaya tsayuwar daka ki idanunki cikin idon mijinki ki ce wai ya zaɓa ko ke ko iyayensa.
Gaskiya.
To in banda shashanci yan tsakani da Allah, banda shirme, ko ƴar gwal ce ki haɗa kanki da iyaye? Shi ɗan yana neman albarka ya zaɓe ki ne ya aji iyayensa?
Ai yaran yanzu, Hajiya, sai dai addu'a. Abin da nake cewa shine kamar yadda muka saba mu ci gaba da addu'a.
Haka ne.
Insha Allah. Yaron nan zai samu farin ciki, mu ma za mu samu farin ciki. Insha Allah.
Allah dai ya ƙara sutura.
Amin.
Allah ya ba mu dace. Kai, wato masu magana suka ce yaƙin da ba iyaye. Kan ce yaƙin da ba uwa ka ce na yi son kai.
A'a.
Wai yaƙin da ba uwa ɗebe ne. Yanzu al'amarin nan da ya samu Fa'izu, a ce yaro ya riski kansa a cikin wannan al'amarin, babu iyaye, babu wani wanda zai iza shi. Ya kake ganin al'amarinsa zai kasance?
Baki ji nakan ce ki dage da addu'a ba? Eh?
Haka ne.
Mu taya ki?
Gaskiya ne.
Ai ba san kai ba.
Ba abin da za mu ce Alhaji sai Allah ya ƙara sutura. Allah ya ja da rai. Ubangiji Allah ya ja numfashinmu. Ƙara mana kwanaki a cikin iyalinmu. Allah ka ara mana wannan numfashi ya Allah.
Kin san menene? Ni daman tun farko da ya nuna mani waccan matar da zai aura ba ta kwanta min a raina ba. Amma yanzu alhamdulillah kin ga mun samo masa da kanmu. Eh.
Ai wannan yarinya ko tuno ta ba na so a yi Alhaji.
Ba daɗi, ba daɗi. Ai abin alheri shi kake tunawa.
Gaskiya.
Eh.
Allah dai ya ƙara sutura.
Amin, amin. Amin.
Allah ya ja da rai.
Amin ya rabbi.
Ƙawata, haka kuma aka yi?
Haka aka yi. Na dawo daga makaranta an gaya miki ina murna ina farin ciki. Kawai ina shigowa cikin gida kawai sai na ga wasu baƙi. Ni na ɗauka ma su anti ne suka zo masu tambayan aure na su Junaidu, kawai na ga wasu baƙin fuska. Ke ni ma na taɓa ganin ma irin wannan abin renin hankali. An taɓa zuwa neman aure da ɗa. Sai ka ce a Indiya wani sangangam da su. Da wata shegiyar ƙatuwar mota a waje. Jin gaya miki.
To ai yanzu ke sai ki gode Allah ma, da Allah ya baki mijin aura ma.
Taɓe, an gaya miki ba ni da wanda zan aura ne? Ai nan ba Junaidu ba wanda zan taɓa aure kin sani.
To wai waɗannan mutanen ma wai daga ina?
To ni ina na san su waye? Ina ma na san su sun zo da wani shegiyar mota a waje. Yara da suka dinga hawa kai in jin gaya miki. Da za su fita wasu suka dinga raba musu kuɗi. Kin gani nan?
Ani ba auren kuɗi zan yi ba, auren so zan yi, kuma ni Junaidu kaɗai zan aura.
Kai, amma fa kin yi sa'a.
Za ki ɓata min rai wallahi. Me ne wani maganar sa'a? Sa'a a nan ko wahala? Gaskiya ni za ki ɓata min rai. Kuma kin san na faɗa miki ni akwai wanda nake so.
Kin ga, ni fa yanzu ban ga wani abu da zaki ɗaga hankali a kai ba. Tunda yayanki da mahaifiyarki sun riga sun amince, yanzu me zaki iya yi?
Ta, ai ni ko nake da abin da zan iya yi. Ke kin fi kowa sani.
Na fi san halinki ƙawata, zaki aika wallahi.
Ai ni wallahi Junaidu zan aura. Me kuɗin banza? Ai auren so zan yi. Auren kuɗi ko auren wahala?
Allah.
Auren so ke kin gan shi?
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi. Duniyar masoya girma gare ta kun sani, tabbas akwai faɗi. Aji aji cikin ta kowa a nasa ɓangaren yake kauɗi. Kaso aso kashi akewa take da so ya fi zama daɗi rayuwa. Don masoyi farin ciki ba za ya yanke ba. Auren so.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaika salam, ranka ya daɗe.
Zan iya ƙarasowa?
Har sau nawa za ka dinga tambayan izini a wurina?
Ai kin san ita duniyar kyau ba a shiganta sai da sallama kuma sai an yi izini.
Gaskiya ne. Na gode da kyakkyawan kulawanka a gare ni.
Wato samun ki a matsayin mata, kyakkyawar mace kamar ki, yana ƙara daɗaɗa min zuciyata. Ko ina idan na je, ina alfahari da ke.
Na fi ka dai alfahari.
Sai dai akwai abin da idan na tuna yake ɓata min rai. Idan na tuna ke da Faiz kun taɓa zama a matsayin mata da miji.
Kai sweetheart, ai bai kamata wannan abin ya ringa ɗaga ma hankali ba. Kawai ka manta a ci gaba da soyayya. Ai ya samu abin da nake so. Kar ka manta yanzu ni matarka ce, kai mijina ne na har abada.
Allah ko?
Sosai ma?
To godiya nake.
Allah ya bar mu tare.
Amin.
Samira, na cika da mamaki ganin yadda kika canja cikin ƙanƙanin lokaci kika zama haka kamar ba Samiran da na sani ba. Me hakan yake nufi?
Kaga Faiz, tun lokacin da mahaifanka suka shigo lamarin aurenmu komai yake ta taɓarɓarewa.
Dakata! Iyayena fa kike magana. Ta yaya iyayena ba su shigo cikin sabgata ba ta rayuwata?
Gaskiya ne Faiz. Faiz, tun da muke da kai baka taɓa min tsawa ba. Yau ni kake buɗar baki kake kallo na kake mun tsawa. Gaskiya ne. Yayi kyau. Don haka idan kiɗa ya canza dole rawa ta canza.
Ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin ka zaɓi zama da ni ko kuma da iyayenka.
Ina kallon tauraruwa ta ne. Lokacin da yake gidan Faiz, sai na ji kamar ba zan same ki ba.
Me yasa a karon baya ka yi ƙoƙarin karaya?
Karaya kuma? Ai da na karaya, ai da ban same ki ba.
Gaskiya ne. Amma ka san wani abu? Lokacin ina ƙarama, a koda yaushe kakata idan na yi wani abu sai ta dinga kirana da hatsabibiya ce ni. Akan duk abin da idan na ƙwallafa raina a kan shi, ko ana ha maza ha mata sai na same shi. Ƙwarai, ban gaskata hakan ba sai da na girma. Lokacin da na ƙwallafa raina akan sai na samu Faiz ko ta halin ƙaƙa. To ta wannan damar da na je ni gidansa na samu duk abin da nake buƙata a wurin shi.
Daga nan na juya mai baya na dawo wurin rabin raina, dama kai ne burina a koda yaushe.
Wato haka kika yi kika samu Faiz kenan?
Wannan ƙwarai kuwa haka ne.
To, Allah ya sa dai kada yanda kika yi masa nima kuma ki maimaita shi a kaina.
Ai kai ba zai taɓa faruwa da kai hakan ba, saboda ina son ka. Kai ɗin na musamman ne, ai ba zan taɓa gudar ka ba. Kuma tunda yanzu na girma, ina da ra'ayi da wayon da zan iya ɓoye abin da na mallaka ba tare da wani ya mun snatching ba.
Yawwa, daman ina so in ganka dama. Dangane da auren da muke ƙoƙari muga kai. A wannan aure da ga mun ɗauko ko muke so kai, muna yi ne saboda farin cikinka da walwalarka da jin daɗinka. Ta ainihin wannan yarinya da ka ga mun ɗauko muka ce ka aura. Insha Allah ina kyauta zaton cewa za ka samu kwanciyar hankali, ma za mu samu kwanciyar hankali. Shine abin da nake so ka gane. Kuma dalilina shine ‘yar talakawa ce, daman ta saba da wahala, tun kan ta riske ta daman ta saba da ita. Saboda haka ina kyauta zaton cewa za ka samu kwanciyar hankali da walwala a tare da ita.
Gaskiya ni yanzu ba na buƙatar aure a halin yanzu. Ni na haƙura. Ba na jin cewa zan iya samun natsuwa da sake rayuwa tare da wata mace a duniyar nan.
Ina so ka gane ba fa duka aka taru aka zama ɗaya ba. Waccan ma da ta baka wahala ta sa ka a cikin wannan tunanin, to daman tun farko mu kanmu ba san abu muke ba. Amma tun da ka ga mun zaɓar maka wannan, to waccan magana da na gaya ma ta walwala da jin daɗi da farin cikinka shine a gabanmu yanzu. Da fatan ka fahimci abin da nake.
Abba, da Allah ka yi haƙuri. Ba na so na bijire umarninku. Amma irin abin da ya faru da ni a baya ya sa na yanke ƙauna da dukkanin mata. Ina ji a raina cewa yanzu babu sauran matan kirki. Kuma ni ma ba na jin zan iya zama mijin kirki a wurin wata matar. Saboda ba zan iya sakewa ba, ba za su iya samun abin da suke nema ba. Abba, dan Allah a janye maganar nan. A barta ta je ta yi aurenta a wani guri, amma ni iya wanda ne a baya ina ganin ya isa haka.
To ba matsala. Abin da nake so da kai yanzu, ina so zan fita. Amma ka je wajen mahaifiyarka, za ta ƙara maka ilimi akan abin da nake gaya maka.
Ba wancan plate.
Umma, wai menene?
Ni fa ka ganni nan da kake gani na, ni fa a rayuwa ba na son gaggawa. Ba na son gaggawa wallahi. To wai menene na yin gaggawa ne? Duk fa abin da aka ce za a yi shi in aka bi a hankali za a je gurin.
Umma, wai me abin gaggawa ciki ne ne? Ni ban ga wani abin gaggawa ko sauri ba Umma, da kullum kike nanatawa gaggawa gaggawa sauri. Umma, mu fa dan talakawa ne, shi yasa muke ganin kamar abin nan yayi sauri. Amma su masu kuɗi fa a wurin nan ba wani abu ba ne, kamar a ɗauki ruwa ne a kofi a sha ajiye kofin an wuce wurin. Shi yasa mu muke ganin kamar abin yayi sauri Umma, su abu ne mai sauƙi a wajen su.
Kayya. Kayya dai kaji. Kayya. Kayya kai dai.
Kuma Umma, a zamanin nan da muke ciki, iye, mata ne fa da kansu suke ɗaukan ƙafar su Umma, suke tafiya su nemi namiji. To mu kuma Allah ya rufa mana asiri, zuwa aka yi aka fiyo Fa'iza har gida, kuma mutanen nan masu kuɗi, masu wadata, masu kima Umma, kuma sai mu tsaya muna sanya.
Anti, yau ba abin ne?
Babu, ya ƙare a titi sarkin ci.
Wallahi.
Kin karya min jari, ya za a yi? Sake yin wani. Ya mana.
Ya karya miki jari.
To Allah ya kyauta. Allah ku ya kiyaye zamanin da za a ce mace ita za ta tafi tafi namiji, ba namiji ne zai biyo ta ba. Ai ba ka sani ba. Ai ita mace da kake ganin ta kima ne da ita da daraja da mutunci. Mace ita ake biyowa, amma ba a san mace ta tafi ta je ta bi namiji ba. Ai zamani ya lalace kenan. Wa iyazu billahi, ba a fata ai.
Umma, wannan abun fa ba wai dan kaina nake abin nan ba Umma. Ina ne inna yarinya za ta zauna ta huta, mu ji daɗi, ke ma ki ji daɗi, iye, ki faso gari Umma, ƴar motar nan ke ma ki hau sitiyari kina ɗan tuƙa kina lelayawa.
Kai da Allah manta da Allah can. Ai ni na wuce duk wannan lokacin. Ni a yanzu ni da nake da arzikin 'ya'ya, ai ni na wuce a kawo mota a ce in tuƙa, sai dai a ce a tuƙa ni.
Umma kenan.
Haba, yaushe?
Gashi nan ma ya kira Alhaji. Barka da Alhaji. Eh, lafiya galau. Ai ga umman tamu nan ma muna tare da ita. To shikenan umbata? Umma, Alhaji ne ya kirawo, ya ce a baki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam hajiya, na kwana.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
To hajiya dai mana alfarma, auren nan gaggawa da nake ta yi akwai saboda ina son ganin kuma in Allah ya za su sami karamci. Na ga gidan da gidan tarbiyya ne, ba zan so yarinyar nan ta zubi cikin ɗana. Kuma shi ma Allah ya za a same shi da kiyayewa, zan yi iya ƙoƙari na riƙe amana da haka don Allah kar a damu.
To shikenan Alhaji. Ba wani abu insha Allahu. Ba matsala. Ba komai in Allah ya yarda, insha Allahu za ta zama matar shi in Allah ya yarda. Babu komai, na ba da dama a kawo kuɗin auren. Shikenan.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane.
Junaidu.
Hello Faiza.
Yaya kun yi magana da anti kuwa?
Na yi magana da ita. Kuma kin san me? Ta ce za ta zo nan da kwana 2 ko 3.
Kamar ya Junaidu nan da kwana 2 zuwa 3 za su zo.
Kika san uzurinta da ta ce haka?
Haba Junaidu. Ka san halin da nake ciki kuwa? Junaidu dan Allah ku hanzarta.
Ba abin da zai faru sai alkhairi. Kuma ma bari in gaya miki. Dalilin da yasa ta ce sai nan da kwana 2 ko 3. Sirkan Sajida ne za su zo gidanmu akan maganar aurenta. To kin ga shine ta ce sai ta gama da wannan issue din sannan za ta dawo kan namu. To me ya muta da hankali a ciki?
Junaidu, gaskiya ina jin tsoro. Duk abin da za ka yi ka hanzarta. Ka san fa na faɗa maka an zo neman aure na gidan nan. Haba Junaidu, ka san fa mutanen nan suna da hali, suna da kuɗi.
To.
To shikenan Alhaji. To shikenan. To ba matsala, sai na fito ɗin. To godiya muke yawa.
Kai, bari ka jin ga maka wani abu, Aminu. Shi fa mutum wanda aka zo neman ƴar shi, shi ake girmamawa ake durƙusawa a duniya. Ba wai shi yake durƙusawa iyayen namiji ba. Ai duk mutumin da ya haifi ƴa aka ce ana son ta, aka tako aka zo aka ganta, aka ce an ji an gani, to wallahi shi ake girmamawa, ba wai shi yake durƙusawa mutane ba. Me haka da Allah?
Yanzu ƙarshe cewa suka yi a hanzarta su kawo kuɗin aure na gidan nan. Haba.
To su kawo mana. In sun kama sai ki watsa musu abinsu ba.
Kai ka san akan ka zan iya yin komai. Zan iya watsa musu kuɗinsu, amma ka san ba zan iya ba saboda ina girmama na gaba da ni. Da wallahi da sai na watsa musu. To ni dai dan Allah, dan Allah ka hanzarta. Dan Allah ka hanzarta a yi maganan nan. Ni na ga abin kai ka ɗauke shi wannan dan Allah daga ce kwana biyu kwana nawa.
Haka ne. Na san za ki iya yin komai a kaina. Amma ina so ki bi komai a hankali. Ki rage gaggawa. In muka yi haƙuri, mu ma lokacin yana nan zuwa. Nan ba jima ba insha Allah.
Shikenan na ji.
To shikenan. Bye bye.
Ai su masu kuɗi ko a waya girmama su ake yi ai. Dole sai magana kaɗan risina sai su san mu ma daga tarbiyya muke, kuma ƴar uwanmu daga gidan tarbiyya take. Ai dole a risina musu ai masu abun duniya, mutanen da Allah ya gama rufe asiri Umma.
Mu ma ya rufa mana, mu ma ya rufa mana asiri. Ni ko ni ce mai babban rufin asiri ai, ni da na haifi yadda ake so. Wallahi.
Umma ai yanzu abun nan ba kamar da ba ne, taimake ni in taimake ka ne. Mu da za mu ɗauki yarinya mu tsuma cikin arziki, ai kin ga alhamdulillahi. Ai ni Umma a saki jiki kawai a ba da dama ai abun nan, ai alhamdulillahi.
Rashida!
Kaga, wuce ka tafi Aminu da Allah.
Ai zai ji daɗi.
A waya gani yayi?
Rashida!
Na'am.
To shikenan Umma, sai na dawo. Ni zan fita.
Na'am. Ina jin ka. Yawwa. Alhamdulillah. Masha Allah. Shi kenan, Allah ya ba da dacewa. Hakan ya yi. Allah ya datar da mu. Masha Allah. Yawwa. To shi kenan. Ba wani matsala. Amin wa alaikum salam. Yawwa. Ai ba komai. Gashi nan ma ya shigo yanzu. To masha Allah. Madalla. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu nasara. Madalla, Allah ya ƙara sutura Alhaji. Masha Allah. Alhaji ne muke magana da shi game da maganar kayayyakin sha'anin bikin nan, shine aka ce a je a gwado yarinyar saboda ɗinke-ɗinke, ka san yaran nan da ankon nan, ankon 'yan mata ne, ankon gidan maza ne, ankon iyaye ne, gashi nan dai. Kuma in so samu ne mu yadda muka tsara kayan lefen ma gaba ɗaya duk a ɗinke su. Abin da muke so kenan, tunda ka san alhajin shi zai yi komai, ya ce sisin su baya so su kashe.
Wai magana bikin waye ne?
A bikin Fa'iz mana.
Haba Hajiya. Daga zuwa tambayar aure kuma sai a ce sai biki kuma?
Wai kai ko dan Allah me yake damun ka? Ya ana faman baka ne kana ƙin karɓa. Zancen maganar bikin nan a dinga magana guda ɗaya da zaka ce daga zuwa zancen biki sai biki, to ai dama ba a hawa sama sai da tsani. Ai tunda aka je aka yi zancen biki, abin da zai biyo baya biki ne.
Dan Allah Hajiya a bar maganar nan. Na ce abin nan bana so. Dan Allah a bar maganar bikin nan. Saboda ni ban ga dalilin daga zuwa neman abu kuma za a zo a ce kawai za a zo a yi ba, gaggawa me ake yi? Kuma ni gaskiya ban ji a raina cewa zan iya rayuwa da 'yar kowa ba a yanzu dan Allah.
Mun yi magana da Abba kafin ya fita. Na gaya masa dan Allah a janye. Dan Allah a gaya mutanen nan ba na so a yi abin da mutanen nan za su zo ba su ji daɗinsa ba. Kuma ku zo kuna nadama. Ba za a samu abin da ake nema ba a abin nan.
Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Akan mace ƙwaya ɗaya duk ka bi ka damu hankalinka, wannan auren shi muke fatan ya zamo ya samu maka kwanciyar hankali. Ka tuna fa namiji ne kai, kana da wadata, kana da suturar da mata huɗu za ka iya riƙewa. Amma mace ƙwaya ɗaya duk ka bi ka addabi kanka, ko da tana nan za ka iya ƙarawa ka kuma ƙarawa ka jere huɗu ras a cikin gida kuma za ka riƙe su. Haba dan Allah, ka kwantar da hankalinka. Ka fahimci abin da muke nufi. Kwanciyar hankalinka ita muke so. Tunani kuma? Har yanzu tunani ya ƙi ƙarewa? Wani irin al'amari ne wannan? Kai, mutanen zamani suna da wuyar sha'ani. Sai faman jani in jaka ake da mutum. Kana da hankali, ka mallaki hankalinka, ka duba ka ga da yaron nan yana da mu'amala shi da kowa faran-faran wasa da dariya, amma gaba ɗaya duk ya dagule, ya canza, ya zama wani iri, an rasa kansa, an rasa ƙafarsa. Kai.
Watsaya.
Wai to ni me zan miki yanzu?
To ina za ki je?
Gida zan tafi mana.
Ai ba ki ga ta tafiya ba, dole ki tsaya ki taya ni yaƙin nan wallahi.
Kya ga sai wani waige-waige kike yi, menene?
Kaman ya me zaki mun dan Allah dan Annabi so nake ki taimaka min. Ki nemo min inda ofis ɗin mutumin nan yake wanda zan aura dan Allah.
Kai Fa'iza, ya kike neman ki jefa ni cikin masifa? Mutanen nan ba masu kuɗi ne. Ya ce na je na nemo ofis ɗinsa? Fa'iza.
To, ni zan fita.
Aminu, dama maganar yarinyar nan nake so in maka Fa'iza. Dan Allah dan Annabi tunda ba ta son mutumin nan, a haƙura a ba ta wanda take so, tunda tana da wanda take so.
Kin ga Amina, Amina kin ga. Bai kamata a cikin tsarin nan idan ba za ki taimaka min ba kuma ki nemi ki bani matsala ba. Au, to da alama ke kike hure mata kunne ma kenan. Ke kike ziga ta kenan akan wannan abun ko?
Ziga ta kuma ya zan yi in ziga ta?
Yaya za a yi ina ƙoƙari ina so in ɗora yarinya in ɗora akan seti yarinya ta shiga gidan jin daɗi da huta kuma a zo ana nema a kawo min wani abu daban. Wannan ai shirme ne ai. Wannan ai shashanci ne. Yaya muna ƙoƙarin mu zaki nemi ki zo ki rusa mun tsari. Ke maimakon ki tsaya ki ba da haɗin kai ki sata abin nan, to gaskiya ni bana son haka.
Ta ya zan jefa ki cikin masifa? Ni idan ba za ki raka ni ba dan Allah ne ki nemo ofis ɗin kawai ki gaya mani in je da kaina ɗauki mataki.
Fa'iza, abun nan fa da nake gaya miki mutumin nan mai kuɗi ne. In je garin neman Fa'iza ne fa tsoro nake ji.
Abun nan fa tafe ki da su sun ce suka kuɗin aure na fa. Ni kawai ki nemo ki nuna min je in gaya masa kawai ba na son sa, ba na ƙaunarsa, ina da wanda zan aura. Duk namiji mai hankali da tunani in ka ce masa ba ka son sa, shi ya sani ai.
Yanzu kin san me za a yi? Bari zan duba.
Kaman ya za ki duba ki gani?
Maganar me nai? So cewa nai a yi mata adalci a bata abin da take so.
Idan har za ta jure to mu ba za mu jure ba. Ba za mu jure ba kowa ya take so. Mu ba za mu jure ba. Kuma maganar nan tunda mahaifiyata ta shiru ta bi abin nan to bai kamata ke kina bare kuma ki nemi za ki rusa mun tsari ba.
Yanzu Aminu ni ce bare? To ai ni ana tunanin wallahi na zama 'yar gida. Kuma ciwon 'ya mace na 'ya mace. Tsakani fa ga Allah. Yanzu ko kai lokacin da ka zo neman aure na gidanmu ba Umar aka ce za a bani ba, amma da na jajirce na ce dole dole sai kai za a bani. Haka suka haƙura suka bi abin da nake so saboda sama min farin ciki.
Kin ga Amina, maganar nan idan ba za ki tsaya ki seta min abin da nake so ba, ki gyara min tsari na ba, bai kamata ki tsaya ki barar min da gari ba, to kar in sake jin bakin ki a ciki, ki ja bakin ki kawai ki shiru. Kuma wani magana da kike wai wani gidan ku da wani Umar kike yi, babu wani zancen wani Umar ya gani. Kira ta kika gani, kika ga diri na, kika ga hanci.
Zan je in nemo ofis ɗin yanzu. Idan na nemo ofis ɗin, abin da zan yi shine zan kira ke ba ma zan kira ki ba fa. Zan miki flashin don ko ƙofar gidan nan ba zan zo balantana a san da ni da ke muka fita.
Zan miki flashin sai ki fito waje in nuna miki. Amma fa Fa'iza, abin nan fa wallahi tsoro nake so.
Zubi na kika gani kika so. Zaki ce wani da Umar suke so. Wancan dan guntun me zaki da shi? Kai yanzu.
To duk tsayin ka kai irin ka kai falwaya ne?
Na san me yasa baki abin nan ɗinsa ba sai a yanzu. Zaki wani magana saboda haka tsarin gidan nan doka ta ce idan na kafa doka kuma haka nake so a bi. Ba na so a canza. Kina ji Amina? Ki tsaya ki bi wannan tsarin. Abin da nake so da shi kenan. Ni zan tafi. Babu wani abu zan kawo miki goruba.
Ba komai.
Kar ki samu damuwa.
Giginya za ka kawo min ko magarya? Ba goruba ba.
Tsoron me? Tunda na gaya miki ni akwai wanda nake so, akwai wanda zan aura. Dole shi duk namiji mai hankali in mace ce mishi ba ta son sa, akwai wanda take so za ta aura, dole ya haƙuri.
Na ji tun da ke ce ya zan da ke, amma Fa'iza ina tsoro.
To za ki gane me nake nufi ba, don Allah ki taimaka min.
Fa'iza zan miki aike ce ya zan yi da ke. Ni dai mu je ki raka ni.
Auren so.
Anty Amina. Anty Amina.
Na'am? Au. Har za ki tafi?
Na fito zan tafi.
Ayya to Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin ya
A gaida su mama.
Za su ji insha Allah. Ai na manta mata ce na gaishe da ke.
Ayya to kice ina gaishe ta insha Allahu zan zo ni kwanan nan ma in gaishe ta.
To Anty Amina, na gode, sai an jima. Mu je ki raka.
An kwan biyu zan zo in gaishe ta.
Sai an jima.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne. Wani yanayi.
Wa alaikum salam. Bismillah.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gaji.
Alhamdulillah. Lafiya? Ya kai kika san wurin?
Rako na aka yi.
Me ke faruwa?
Dan Allah dan Annabi, alfarma nake nema ka mun. Kaga Allah ya rufa maka asiri, kana da kuɗi, ba abin da ka nema ka rasa. Ni ma dan Allah ina so ka min wannan alfarma, ka taimaka min.
Me yake so a yi?
Dan Allah ka je gidanmu ka ce ba ka so na.
Wannan magana ba da ni ya kamata ki yi ta ba. Kamata yake magana da mahaifiyarki.
Na faɗa wa mahaifiyata, sannan na faɗa wa yayana har ma matarsa, sun ƙi amincewa da haka. Shi ne na zo kai kaɗai za ka min wannan alfarma, in har ka ce ba ka so na, kaga za su haƙura.
Saboda me?
Saboda kai kana da arziki.
Ke ba ki son arziki kenan?
A'a, ba wai bana son arziki ba ne, ina da wanda nake so, ina son Junaidu. Talaka ɗan uwana, ka kai ma sai ka nemi mai kuɗi ƴar uwarka. Ko na aure ka kaga ba za ka ji daɗi ba, ni gaskiya auren so zan yi.
Yanzu ni me kike so na yi?
Ni dan Allah ka taimaka min idan ka min wannan alfarman. Na gode, kawai ka ce ba ka so na.
Shikenan. Akwai lemu akwai ruwa, wanne za a baki?
Ni duk ba su ba ne ya kawo ni, ni kawai wannan damuwar ce ta kawo ni. Ka min wannan alfarma dan Allah.
Shikenan.
To dan Allah alfarma ta biyu. Dan Allah kar ka faɗa a gidanmu ka ce ni na zo na ce ba ka so. Ka ji?
Ba matsala, ba zan gaya kowa ba.
To na gode.
Allah ya kiyaye.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Yawwa. Go go go.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Daman kai nake tunani yanzu a zuciyata.
Abba, me kuma ya faru?
Ina so gane duk abin nan da muke saboda kai muke. Ya kamata a ce buƙatar nan tamu da muka zo da ita da ni da mahaifiyarka ta auren nan naka ka karɓa mana.
Abba, yanzu wannan abin shine ya sa ka zo nan kake ta tunani?
Dole ne.
Abba, yanzu me kake so a yi?
So nake yi ka yarda da yarinyar da muka kama ka aure ta.
Shikenan, na yadda zan aure ta.
Alhamdulillah. Ka amince za ka aure ta? Alhamdulillah. Daman ka san so nake yi ai auren nan kafin in bar ƙasan nan.
Ba komai, ayi da gaggawa.
Alhamdulillah, Allah na gode mu. Yanzu yanzu ko za a yi abin da za a yi. Kaga saboda tunane-tunanin da nake na bar waya ai. Bari in je in samu Hajiya. Hajiya!
Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Umma, Umma, ke za ki taimaka mu wajen ganin wannan abin ya yiwu Umma. Ki yi ƙoƙari ki fahimtar da Fa'iza ta san abin da ake ciki.
Ni fa bari ka ji in gaya maka Aminu. Ni fa ba wai na ƙi ba ne, amma gaskiya ni ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin ha'ula'i. In zo in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Umma, farin cikin mutum muhalli. To shi kansa wannan gidan da muke ciki, ta sanadiyyar bawan Allah nan, gidan nan ya tabbata gidanmu. Umma, ta yaya zai nemi abu a wajena in hana shi Umma? Ai ba ni da iko Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan kai zaka ci Aminu, mu za mu yi maka amai? Kai ne da bashi, mu ne da biyan shi. Haba Aminu. Amma ni dai wallahi Aminu ban so ka jefa yarinyar nan a cikin wannan yanayi ba. Ni na fi so yanda Fa'iza ta taso da walwalarta da farin cikinta a ce ta tafi a haka.
Umma, duk da haka ki tuna fa abin da anti ta ce. Sai mun ji ranar da shekara 5 zuwa 10 an aurar da 'yan mata har guda biyu tukunna Umma.
Ni na tabbatar wannan abin da ta faɗa saboda kai ta faɗe shi. Ita ma ba dan tana so ba. Saboda kwata-kwata baka tausasa harshenka idan zaka faɗi magana. Ka duba ka ga abin da kai mata a cikin gidan nan a gaban ido na fa a matsayinta na ƙanwar mahaifiyarka. Uwa ce fa a gurinka. Haba.
Umma, ki tuna ɗawainiyar da ne da Fa'iza. Tun tana ƙarama na ɗauki ɗawainiyar Fa'iza. Ni ne komai na Fa'iza. Umma, don fa in samar mata da farin ciki a rayuwarta fa nake haka, ba don kaina ne wannan abun ba Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan kawai ka riga ka sai da mu. Eh, ba mu da wata mafita.
Sai ka ce lokacin bayi haka ka ɗauke mu daga ni har ita, shikenan. Sai ka je ka yi yadda za ka yi.
Umma, ke za ki taimaka mu. Tabbatar da wannan abin ya wanzu, Umma.
Kai, gaskiya Aminu.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma? Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini,